Masu sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa a wannan rana ta yau, inda a yau ma za mu kawo ma wani sabon sharhi na cikin shirin Labarina, inda babu shakka a yanzu haka dai shirin Labarina ya ɗau ɗumi, ko kuma dai in ce shirin Labarina yana mugun yamutsa hazo a cikin social media, inda babu shakka a yanzu dai babu wani shahararren season da ya kai shi trending a cikin social media. Inda a yau ma za mu kawo ma wani sabon sharhi na cikin shirin Labarina. To mai sauraro, sai ka gyara zama ka bi mu a sannu a hankali, daki-daki, dalla-dalla, domin jin cikakkun rahotannin da muke tafe da shi a yanzu haka. To mai sauraro, kafin mu ɗora ma da rahoton da muke tafe da shi a cikin wannan tasha tamu ta Duniyar Labarai, muna roƙonka idan yau shine shigowarka wannan tasha tamu ta farko, da ka daure ka danna mana subscribe, kana ka daure ka danna mana alamar ƙararrawa. Ta haka ne za ka rinƙa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora a cikin wannan tasha ta Duniyar Labarai. Wani abun mamaki da ke shirin faruwa a cikin shirin Labarina, babu shakka a yanzu dai Al'amin Mai Nasara ya fara ɗaukar hoton amaryarsa da ita da jaririnta, inda ya fara watsawa a cikin social media yadda yake nuna farin cikin ganin yadda aka ya samu jariri wanda zai maye gurbinsa a kamfaninsa. Inda wannan lamari dai ya yi matuƙar ɗaukar hankalin jama'a, musamman ma Dr. Asiya, inda Dr. Asiya da ta ga wannan jariri na Al'amin Mai Nasara, inda hankalinta ya ƙara tashi ganin yadda Maryam za ta iya mallake komai na Al'amin Mai Nasara. Inda babu shakka Dr. Asiya dai bata so wannan lamari ya kasance a haka ba. Inda a yanzu haka za ku ji mu ɗauke da wani comment da mutane wanda ma'abota kallon shirin Labarina, inda suka bayyana mana ra'ayoyinsu game da abubuwan da za su iya faruwa a nan gaba ba tare da sun kalla ba. To mai sauraro, sai ka gyara zama ka ji ra'ayoyin. A yanzu ma haka muna ma comment da cewa idan kana bibiye da mu a cikin wannan tasha, ƙofar mu a buɗe take domin kai ma ka rinƙa tofa albarkacin bakinka akwai akan abubuwan da suke wakana a cikin wannan shiri na Labarina, inda babu shakka shiri comment ɗin da kuke mana da shi muke gani muke harhaɗa muku sharhi na cikin shirin Labarina. To mai sauraro, kada ka sha'afa, kada ka manta da jin wannan sharhi daga wannan tasha tamu ta Duniyar Labarai. Inda a yanzu haka dai ƙofa a shirye take da comment ɗinku da kuma liking da subscribe. Kada ka manta da liking a ƙasan bidiyon mu domin ƙarin ƙwarin gwiwa wajen kawo muku rahotanni kala-kala, ko kuma in ce rahotanni daban-daban, inda muke kawo muku sizuka da dama irin su Garwashi, Gidan Sarauta da kuma Manyan Mata da kuma wannan shahararren shiri mai suna Labarina. To mai sauraro, kada ka sha'afa, kada ka manta da jin wannan sharhi daga wannan tasha tamu ta Duniyar Labarai. Muna roƙonka idan yau shine shigowarka wannan tasha tamu ta farko, da ka danna mana subscribe, kana ka daure ka danna mana alamar ƙararrawa. Ta haka ne za ka rinƙa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora a cikin wannan tasha ta Duniyar Labarai.